Suka fitar da shi. Abin da nake so in fitar mana a wannan hadisi, tunda na san galibin mu mun sa jin wannan kissa. Abin da nake so ku gane na farko, sabanin malamai akan mutumin na farko shar'u a ka'idan malaman fiqh usul. Na farko, shi wannan da yayi wannan aikin, kakku manta, ba a cikin al'umma manzo Allah yake ba, a al'ummomin da aka yi ne a baya. Sannan kar ku manta, shari'ar al'ummomin da aka yi a baya ba daidai yake da wa ba, da shari'ar mu ba. Domin malamai suna cewa shar'u man qablana la yakunu shar'un lana illa bi dalilin, ko la yakunu shar'una illa bi dalilin. Shari'an wa'inda suka gabata na al'umman baya ba zai yi zamanto shari'an mu ba sai da dalili, sai in Qur'ani da hadisi ne zo ya tabbatar da cewa su ma shari'ar su yana iya zama shari'an mu. Domin yanzu akwai shari'o'in mutanen baya da Alkur'ani ya shafe, ya ce ba za a aiki da shi ba saboda nasu ya riga ya gabata, tilka ummatin qad khalat kenan. Sannan akwai shari'o'in mutanen baya da har yanzu ana aiki da shi a musulunci saboda Qur'ani ya tabbatar da shi. An fahimta? To yanzu shi wannan mutumin da ya kashe mutane 99, a iya tabbatar da wannan tubar ga wanda ya kisa a wannan zamanin shi ma irin haka, a ce shi ma za a iya zai iya tuba, za a iya karɓan tubansa, ko ba za a iya ba? A nan malamai sun yi saɓani. Idan muka duba a nan, kamar Qadi Iyad da ya tashi kawo jawabi yake cewa tabbas a wato wannan hukuncin da ya tabbata a wancan zamanin yana iya tabbata a wannan zamanin. Ya ce duk da wasu malaman suna ganin cewa wannan hukuncin ba zai tabbata, amma ce tabbas abin magana ta take da inganci zai iya tabbata. A inda ya kawo dalili yake cewa ai dama a ƙa'ida dama hukunci na shari'a wanda suka gabace mu sai hukunci ya zo yake tabbatar da ita. Yace to hukunci ya zo ya tabbatar da ita. Yake cewa ba gashi Allah ya faɗa ba, inna Allah la yaghfiru me an yushraka bihi wa yaghfiru me ba duna zalika liman yasha. Allah yana baya gafarta mu wanda ya shirka da shi, amma yana gafarta laifin da wanda bai kai shirka ba. Kisa ya kai shirka? Eh, kisa ai bai kai shirka ba, bai kai shirka ba. To sai ce wannan ma dalili ne na farko. Ya kawo wasu hadisai dangane da haka. Sannan ya ce kuma akwai ayar da duk da shi kuma bai kawo jawabi dangane da ayar ba, amma kamar malamai irin su Ibn al-Qayyim da kuma irin su Ibn Taymiyya da sauran malamai dai sun kawo jawabi dangane da abin da ya shafi wannan. Kamar Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin littafin Al-Madarijus Salikin, inda yake cewa duk mutumin da ya kisan rai a wannan zamanin, an fahimta, a cikin al'umma annabi, idan zai tuba yana da abubuwa guda uku a kan shi, wanda sai ya barranta da wa'innan abubuwan sannan tuba shi take tabbata tuba in ya kisan rai. Yanzu misali kamar yan Boko Haram ɗin da ake amsansu a matsayin tubabbu, wani zaka ji ya ce bai san adadin mutanen da ya kashe ba, wani ya ce maka mutane adadi kaza ya kashe. To irinsu kaga suna ta tuba, ya matsayinsa a musulunci? Za a karɓe su ko ba za a karɓe su ba? To a nan Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Al-Madarijus Salikin inda yake cewa wato ainihin idan har mutum ya ce ya tuba dangane da kisan rai da aka yi, an fahimta, to a daidai wannan babin zai lizimci abubuwa guda uku. Tuban shi tsakanin shi da Allah ya yiwu, yanzu ya barranta ko kuma ya barranta da laifin da yanzu tsakaninsa da Allah. Yanzu saura ɓangare biyu, ɓangaren iyayen wayanda ya kashe ko kuma ƴan uwan wayanda ya kashe, auliya uhu kenan, waliyansa. Nan ma sai ya je ya same su ya miƙa kansa su yafe masa, ko kuma su nemi wani abin a wajensa a matsayin fansa ga ɗan uwansu da ya kashe. Kaga biyu kenan ko? Na uku sai shi wanda ya kashe, yanzu kuma ya mutu yana lahira. An fahimta? To amma wa'innan biyun su ne mai na, wato na biyun shine mai wahala. Na farkon mai sauƙi ne dan tsakanin shi da Ubangiji ne, Allah ya yafe. Na biyun tsakanin shi da yan uwansa, dole sai ya kuɓuta sun yafe masa, sannan sai ya zama matsala ce tsakaninsa da shi wa wanda ya kashe. Shi kuma wanda ya kashe, Ibn al-Qayyim yake cewa abin da ya rage masa shine ya ci gaba da aikata aikin alherin da dole idan ya je lahira wannan alherin zai iya zama fansa ne ga abin da ya nawa na kashe wannan bawan Allah da ya yi. Sai Allah ya musu sulhu ya je aljanna. Kaji hukuncinsa. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa na ga cikin Majmu'ul Fatawa.
Sannan ina ga akwai wani malami da ya faɗa, shi ma ina ga kaman a Albahuti ya faɗa a cikin Alkashif, shi ma ya kawo jawabi. Sai dai wasu malamai sun faɗa akan wancan ayar. Wani yana ce wasu, wani zai iya cewa ayar nan da ta faɗa ke cewa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu me jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Lalle wanda ya kashe mumuni muta'ammidan da gangar, sakamakonsa jahannama ne. Allah ya fushi da shi kuma ya tsine masa. Sannan me ya tanadar masa jahannama yana mai dawwama a cikinsa. Wasu malamai suka ce wannan ayar nasik ce, an shafe ta. Wasu malamai suka ce ba a shafe ta ba. Malaman da suka ce ba a shafe ta ba suka ce dalili da yake tabbatar da ba a shafe ta ba saboda Allah ya yi taƙayyidi ne ga wanda bai tuba ba, shine sakamakonsa jahannama, zai dawwama a ciki idan bai tuba ba. Suka ce idan ya tuba, ayar da ke cikin wato ainihin Suratul Furqan yana tabbatar da haka, cewa Allah zai karɓi tubansa. An fahimta? Da inda yake cewa man yi shirki bil, wato ainihin da yake cewa a ga ayan nan da yake faɗa yake cewa wa ibadur Rahman, daga wajen wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, zuwa inda yake cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Sai ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al zalika min yalqa sama yuda'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhludu me fihi muhana. Sai ce me illa man taba. Kaga kenan wancan ayar taqyidi ne ga wanda bai tuba ba, wannan kuma ya tabbatar da wanda ya tuba za a iya karɓar tubansa. Jama'a, kun ji yadda za a iya fitar da hukuncin. Sannan kaga kenan duk wani mutum da ya zo, ita gwamnati da take karɓan 'yan Boko Haram yanzu a matsayin tubabbu, ta ce wai ta yafe musu, ai ba ku ne za ku yafe musu ba. Yanzu shi ya san inda ya je kisan, ai ya je garin a haɗa shi da wa'inda ya kashe. Idan bai san su ba, ta wannan lamari kuma sai an ji lahira. Don wani wanda ka kashe nashi ma shi ma an kashe shi, wanda za ka je auliya ulu shi ma an kashe shi, kuma ka tuba. Kaga wannan ka aiki ya kwabe, kai dai kawai ka ci gaba da kiyamun laili babu bacci, da aiki ya same ka, dan haƙoƙin suna da yawa. Shi kuma Allah ba zai yafe ba sai an je lahira a yi hukunci. Alhasanatu wasai'at kuma su ne za su yi aiki. To kaga a wannan babin gwamnati ba ta da hurumin yafe musu, sai dai gwamnati na iya yafe masa a matsayin haƙƙinta ita na gwamnati na ƙasa. Amma wa'innan mutanen dangoginsu da aka kashe aka waye-waye suna nan fa. To ga sunan suna ta tuba, sun ce sun tuba, wasu an karɓe su suna nan, wasu ma suna nan tafe suna waye-waye. Akwai wanda in sun zo sun tuba sai su yaudara su sake komawa. Wasu sai su zo su kwashi sirri na tafiyan sai su sake koma. Abubuwan da ya gare shi na ya kamata gwamnati ta riƙa yin takatsantsan cikin su. Ba muna cewa a daina karɓan masu tuba ba ne, ai mu so muke su tuba. Mu da za su tuba ma da yafi mana da wannan kashe-kashen da ake ta yi. Inda za su tuba sai ya fi alheri, za a hutar da sojojinmu, kuɗin da ake sacewa da sunan yaƙi da su ma zai huta, ko ba haka ba? To saboda haka kaga a wannan babin ga hukuncin da malamai suka fitar dangane da wanda ya tuba, ko ɗan kidnapping ne shi ma ya zo ya tuba, shi ma haka. In ya tuba to ya san lambobin wayanda yake kira a waya ya dabe su, kuɗaɗen da ya kwashe bai musu, ko ba haka ba? Wanda ya kashe ya je wajen auliya uhu, ya je wajen su su yafe masa. In sun yafe ba lillahi ba su yafe masa su nemo wani abu makofin yafiyar, shine magana. Amma ba wai a zo a ce wai ita gwamnati ce ta yafe, me ta ma wa'inda aka kashen, me ta musu? Ba wani abin da aka musu na a zo a gani. To ala ayi hal, wannan babin shine abin da nake so ku fahimta dangane da ƙarƙashin wannan. Abu na gaban nake so ku fahimta, lokaci yayi ko? Ina ladan? Lokaci yayi ko? Eh? Lokaci yayi ko? To shikenan, bari mu tsaya.